Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Health Talk. Kamar dai kowane lokaci, shirin Health Talk shiri ne da ke magana kacokan akan abin da ya shafi lafiyar al'umma, inda muke nemo ƙwararri mu zauna da su don bawa mutane shawara akan yadda za su kare lafiyarsu. Wanda a yau cikin ikon Allah muna tare da Dr. Habiba Shehu, wadda tana aiki ne a cikin jihar Katsina kuma a General Hospital ta Ahmadu Rimi, wadda muka fi sani da asibitin ƙashi. Likita, barka da shigowa cikin wannan fili.
Barka ka dai.
To alhamdulillahi likita, a yau za mu ta yi kai tsaye ne akan cervical cancer, wato kansar da ke fita ko kuma take samuwa a jikin mahaifa. Amma kafin nan za mu je mu dawo insha Allahu. Jama'a dakace mu, za mu dawo nan ba da jimawa ba. Kansar bakin mahaifa, wato cervical cancer a turanci, cuta ce da ke addabar mata, musamman waɗanda suka balaga ko suka kai shekarun haihuwa. Kamar yadda masana kiwon lafiya suka sanar cewa cutar tana faruwa ne sakamakon karkasuwa da faɗaɗuwar ƙwayoyin halittar cell masu haddasa matsala a zagayen wuyan mahaifa da ke dab da gaban mace. Yawan ciwon ƙugu da zubar da jini a tsakanin lokutan haila da kumburin kewayen gaban mace gami da fitar farin ruwa mai wari ko jini bayan jima'i na daga cikin alamomin kamuwa da cutar ta kansar mahaifa. A cewar masana harkar kiwon lafiya, cutar ba kasafai takan nuna alamu a farko-farkon kamuwa da ita ba, kuma matan da ke saduwa da maza barkatai sun fi fuskantar haɗarin kamuwa da cutar ta bakin mahaifar a ko'ina a cikin faɗin duniya. Haka kuma mata masu raunin garkuwar jiki da yawan amfani da magungunan hana ɗaukar ciki da masu cutar AIDS na gaba-gaba wajen fuskantar haɗarin kamuwa da cutar ta bakin mahaifa. Sai dai kuma cutar kansar mahaifar ta fi yawa ko yaɗuwa ne a tsakanin al'ummomi da ke yankuna masu ƙarancin wadata. Hanyoyin maganin kansar mahaifa sun haɗa da tiyata ko gashi don ƙona ƙwayoyin cutar da allurai ko kuma duka. Domin kuwa maganinta ya danganta ne da matakin da ta kai, gami da shekarun wanda ke ɗauke da ita da kuma yanayin lafiyar jikinsa. An fi samun nasarar maganin cutar a yayin da take akan matakin farko. A yayin da take da wahalar magani kuma shine idan ta bazu daga ainihin bakin mahaifar ya zuwa sassan jiki baki ɗaya. Ita dai cutar ta kansar mahaifa cuta ce da wasu ƙwayoyin cutar virus da ake kira human papilloma virus ke haddasawa. Kuma gwajin PAP, wato PAP test, shine mafi a'ala kuma wanda yake a matakin farko wajen gano ko mace na ɗauke da cutar. Jama'a barkamu da dawowa. To likita, muna magana ne akan cervical cancer. Shin menene ita cervical cancer?
To masha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ita cervical cancer dai ciwon daji ne da ke taɓa mahaifa. Ba duka mahaifar ba, bakin mahaifa nan take farawa. Sai ciwon zai je nan bakin mahaifa, sai ya lalata wasu ƙwayoyin halittu da suke wajen, ya sa su su daina aiki yadda ya kamata su yi, su dinga hayayyafar kansu har su rikice, sai su ta yawa, su ta yawa, su girma, sai su lalata wannan wajen gaba ɗaya.
Yin aikin da ya kamata.
Wasu har shiga suke yi su ɓalle su tafi sauran gurare na cikin jiki.
Cikin jiki.
Amma farkon farawarta nan bakin mahaifa take farawa, ita ce cervical cancer.
To likita, waɗanne irin alamomi ne ake ganewa cewar lallai wannan macen ta kamu da wannan cuta ta cervical cancer?
To, idan mace ta kamu da cutar cervical cancer, akwai alamomi da dama da ake ganewa. Na farko dai za a ga macen za ta ga yanayin al'adanta ya canza. Wasu jinin zai dinga ƙaruwa ba yadda suka saba gani ba, ko kuma yawan yadda suke yin shi ya ƙaru, ko kwanakin da suke yi ya ƙaru, ko kuma bayan an sadu da miji jini ya biyo baya, ko kuma ana cikin saduwa amma tana jin matsanancin ciwo a maranta ko a ƙugu, ko can ta dinga ganin zubar farin ruwa mai wari. Duk wannan alamomi ne na mutum ya kamu da cutar cervical cancer.
So waɗannan su ne alamomin farko da za su nuna cewar ana tunanin lallai wannan cervical cancer ce.
Tabbas haka.
To likita, me ke haddasa wannan cuta ta cervical cancer?
To, ita cutar cervical cancer akwai abin da yake haddasa ta. Ƙwayar cuta ce da ake kira virus. Ita ke haddasa cervical cancer. Kuma wannan virus ɗin ba kowace virus ba ce ba, virus ce wadda muke ce ma human papilloma virus. Ita wannan human papilloma virus ana samun ta ne ta hanyar saduwa. Su maza ba su da mahaifa, ba su da cervix, so ba za su kamu da cervical cancer ba. Amma su suke ba wa mace wannan virus ɗin.
Namiji zai ba mace virus ɗin sai kansan ta kama ta.
Eh, Sai cancer ta kama ta.
Amma ita mace ba za ta iya ba wa namiji kansan ba kenan.
A'a, ita mace ba za ta iya ba wa namijin kansan ba. Shi dai zai bata virus ɗin. To, amma shi wannan virus idan mace ta kamu da shi, da yawan shi in dai lafiya lau kike kuma jikinki mai ƙarfi ne, jinin jikinki mai ƙarfi ne, kina cin abinci mai kyau, lafiyayye, to da yawan virus ɗin zai fita daga jikin mutum, ya warke baki ɗaya.
Ya warke da kanshi.
Ya warke da kanshi. Amma akwai small amount ɗin da Zai rage.
zai bari.
Wasu matan akwai small amount ɗin da zai rage a jikin mace. To wannan ne bayan tsawon shekaru za su fara lalata bakin mahaifan nan har su jawo cutar cervical cancer.
So tana warkewa da kanta, amma ba duka take warkewa ba. Za ta bar wani ɓarɓashi kenan na sauran ƙwayar cutar?
Ita ƙwayar cutar ba, eh, tana warkewa da kanta. Idan bata warke ba ne ba sai ta je ta jawo cervical cancer. Sannan kuma akwai abubuwan da suke sa mace take zama at risk na kamuwa da cervical cancer nan. Kamar macen da take da multiple sexual partners.
To, kamar da mata masu bin maza.
Yauwa, yau ke ce nan, gobe ke ce nan, wa'annan suna at risk na kamuwa da cancer.
ita wannan cervical cancer
Sannan akwai matan da suke fara sexual da ƙananun shekaru, yawa, su fara saduwa a ƙananun shekaru, su ma suna at risk na kamuwa da wannan cervical cancer.
da ƙananan shekaru, su fara saduwa da kuma ƙananan shekaru.
Sannan akwai kuma idan mace ko tana shan taba ko tana Shan giya, duk wannan abubuwan yana ƙara sa jikin mace ya lalace.
shan giya.
To kuma kin zo kin kamu da wannan cutar, jikinki ba zai iya fighting ɗinta ba ta fita. So sai su tsaya su samu cutar, eh.
sai cutar sai ta tsaya sai ta haifar da wannan cervical cancer ɗin. Ok. To likita, tsawon wane lokaci wannan cutar ke iya zama a jikin mace wanda za ta fara illata ta har ta kai ga cewa ta saka mata wannan kansa ɗin ta jikin mahaifa ɗin?
To, ita cervical cancer ba ta da specific shekaru da take tsaya a jikin mace, amma kansa ce da take faruwa. Wasu na ɗaukar shekaru da dama kafin ta fara bayyana. Wasu suna they are lucky, za su samu ta an gane cewa suna da cutar tun da wuri, amma wasu kuma ba a ganewa sai ta
sai ta kai ga matsayin da ba za ta tarbu ba misali.
Eh, sannan
Ok. To ita wannan cuta ana warkewa, likita?
Ana warkewa.
To.
Ana warkewa cutar cervical cancer tun ba ma idan an tare ta da wuri ba.
An tare ta da wuri.
Eh, tana karaminta an tare ta, an yi maganinta, mutum yana warkewa.
So za a iya warkewa kwata-kwata da cewar ba za a sake samuwan irin wannan matsalar ba, ko kuma sai in an sake ɗaukowa kenan an haddasa?
To eh, da cewa ba za a sake samu ba.
To.
Tunda
To idan wannan cuta ta samu, waɗanne irin illoli ne take yi wa mata? Farko dai na san za a samu matsala wajen saduwa. To daga nan waɗanne irin illoli ne take iya haifarwa ga jikin mace wanda kuma kila za ta kai har fagen da namiji zai fara kyamata?
So kaga kamar yadda ka ce za a samu matsala wajen saduwa. So of course rayuwar aurenta is at risk.
Gaskiya ne.
Tunda yau ke ce ana yi, kina jin zafi ba ki iya tolerating, ko kuma an gama yi sai jini, ko kuma can kina zubar ruwa Mai wari.
mai wari.
Of course namiji ba zai so ya tunkare ki ba.
Wannan gaskiya ne, Wannan gaskiya ne.
Sannan kuma idan aka zo kan maganinta, wasu sai ta kama an cire masu mahaifan baki ɗaya.
Mahaifai baki ɗaya.
So kaga babu maganan ƙara haihuwa da wannan.
sake haihuwa.
Sannan ita cutar idan ta ɓalle ta tafi ta yaɗu wasu wajeje a jiki, Kamar tana iya zuwa ta je mama, ka ga nan ma in ba a yi wasa ba, eh, sai an cire, ko kuma ta taɓa bones.
Taɓa wata matsala ce. Shi ma ƙashin zai ci gaba da samun matsala.
Shi ma ƙashin zai ci gaba da samun matsala, kullum cikin ciwo kike.
Haka, haka.
So duk wannan dai yana haddasawa a jikin mace.
Kila kuma tana watsuwa cikin jiki har ta taɓa wa'annan organs ɗin manya, ta taɓa kuma
Tana taɓa liver, ma'ana hanta, ta je lungs, huhu kenan.
kila har kidney ma takan taɓa. Eh.
Eh, har kidney ma tana taɓa ita wannan cuta.
To likita, waɗanne shawarwari ne zaki ba wa mata don kaucewa kamuwa da wannan mummunar cuta ta cervical cancer?
To, na farko dai ina kira ga matanmu. Akwai vaccine, rigakafi da ake yi na wannan ƙwayar cuta ta human papilloma virus.
Cutar ta
So ina kira ga 'yan matanmu, duk macen da ta kai shekara 16, 17, 18, su je a masu wannan vaccine ɗin.
At early age ma.
At early age, eh, su je a musu wannan vaccine ɗin. Sannan duk macen da ta kai shekara 21 sama, ina kira ga su su dinga zuwa ana, wato akwai awon da ake yi ana duba jikin bakin mahaifar.
Mace.
So kana iya zuwa ana yi maka ƙilan duk shekara, duk bayan shekara 2, yadda da an ga wani abu a wajen sai a san menene kuma a yi maganin shi.
Abu sai a san menene. Idan wannan papilloma virus ɗin ne, sai a ɗauki mataki a kan shi.
A maganin shi dandanan.
Idan kuma wani abun ne, sai a ɗauki mataki kan shi.
Eh, sannan masu
Haka. Kasuwanci na hanyar da ba daidai ba.
duk a abun nan a kiyaye. Mutum ya dinga cin abinci mai kyau, yana shan mai kyau, kayan marmari, kayan gina jiki, insha Allahu.
Haka, haka. To alhamdulillahi likita, mun gode ƙwarai da gaske akan wannan bayani da kika yi na cervical cancer. Kuma kika jawo hankalin mata lallai su zo su gane cewar akwai vaccine da ake yi wanda zai kare ka daga ɗaukar wannan cuta. Sannan kuma idan mace ta kai shekara 21 zuwa 22, yana da kyau ta riƙa zuwa gwaje-gwaje ana auna ta wannan bakin mahaifa, ana gane cewar shin akwai cuta ciki ko babu. To alhamdulillahi likita, kamar yadda kika yi bayani cewar wannan cutar asali tana tahowa daga hannun ko kuma daga jikin maza ne ya zuwa jikin mata, sai kuma ta haddasa wannan ciwon na ko kuma kansa ɗin ko daji na bakin mahaifa. Tunda su maza ba su da mahaifa, to wannan cutar ba za ta iya samun su ba. To wane kira za ki yi ga maza waɗanda ke ƙauracewa matansu idan cututtuka irin waɗannan suka same su?
To, na farko dai zan ce ita cuta Allah ne yake ba mutum.
Wannan gaskiya ne.
Mace ba za ta tashi ba kawai, especially idan ta san ita mai tarbiyya ce, mai kamun kai, ta samu wannan cutar, kuma ka ce kai a matsayinka na mijinta za ka guje mata, ko a lokacin support take buƙata. Da yadda za ka yi kai supporting ɗinta da ta fara wani alama na ko kai za ka iya noticing. Wasu mazan su suke ma noticing,
Gaskiya ne.
sai su kawo matansu asibiti.
Haka.
Akwai kuma wa'anda suke cewa ba za ki je asibiti ba.
Eh, akwai su.
Sai cuta ta cinye, ta gama cinyewa, sai a kawo mutum asibiti kai mashi miracle. Wato
Yadda za ka dai ka samu dai ka bashi abin nan ya warke.
mutum ya warke, alhalin kuma cuta ta riga ta ɓaci da yawa.
Haka.
So kiran da nake yi, idan aka gano cewa akwai ɗaya daga cikin ko wasu alamomi na wannan cuta, a taimaka a kawo mata asibiti da wuri, a duba ta, duk wani aune-aune, gwaje-gwaje, magani da likita ya nuna ya ba da ake buƙata a yi mata.
Mace da wuri kuma. A kuma sai mata.
Eh, sannan kuma emotional support.
Haka. Na ka gwada mata wannan ba wani abu ba ne, wannan ba wani abu ba ne.
Yauwa, kai ma ka dinga bata baki, kana kwantar mata da hankali akan cutar.
Haka kuma haka. Kuma kar ka ƙaurace mata, ka riƙa jawo ta a jikinka.
Ka dinga yauwa, ka dinga jawo ta a jikinka, duk wannan zai taimaka mata.
Gaskiya ne.
Saboda wani cutar ma idan ƙwaƙwalwar mace ta rikice, to ba ma cutar ke kashe ta ba, a'a, wannan damuwar ita ce.
Haka. Damuwar.
Amma idan kana kwantar mata da hankali, ta san okay, ko ma menene, I have some, eh, ina da wani, so za a samu sauƙi insha Allah.
Kana tare da ita.
So kiran da nake yi ga maza kenan akan mata masu wannan cuta.
To alhamdulillahi likita, mun gode ƙwarai da gaske, sai kuma wani satin idan Allah mai kowa mai komai ya sake sada mu, lallai za mu ƙara nemo ki don ki ƙara mana bayani akan wata kansa ɗin bayan wannan, tunda cututtukan na daji suna da yawa a cikin al'umma.
Mun gode ƙwarai da gaske. To jama'a, kasancewar lokaci zai mana halin nashi, za mu dakata a nan sai wani satin idan Allah mai kowa mai komai ya sake sada mu. Mu wani lafiya.